Jama'a masu bibiyar Jarumar Hausa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Mun fito ne yau za mu yi godiya ta musamman. Mu yi wa Allah godiya da ya halicce mu, ya kuma sa mana imani da gaskiya a cikin harsunanmu da ƙwaƙwalenmu da zuciyoyinmu, mu Hausawa. A gaskiya, Hausawa ku yi alfahari, mu yi wa Ubangijinmu godiya. Jarumar Hausa TV, a ko da yaushe idan muna magana, muna kawo hujjoji da dalilai, amma ina wanda ya nisa baya jin kira, ko an haɗa da gudu ba zai ji ba. Miƙiyan Hausawa, jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda ɗan Fodiyo, sai su fito su kafirta mu ko su ce mana 'yan ƙungiyar bazata. To akwai 'yan ƙungiyar bazata ma wanda suka fice jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda ɗan Fodiyo? Ai shi kansa shi Usman ɗin, shi kansa shi ne ɗan bazata. Domin abin da aka yi wa ubansa ya girma ya nuna wa Hausawa bazata. Wa ya ƙirƙiro ƙungiyar bazata? Usmanu ɗan gidan Fodiyo. Wai ni ina so in tambaya, a addinin Musulunci me ma'anatun Fodiyo? Ko kuma a suna a addinance me Fodiyo? Ni na san sunana ma'anarsa da Larabci, kuma me isa aka sa min sunan? Sunan 'yar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne. To Fodiyo nake so jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda ɗan Fodiyo su faɗa min me ake nufi da Fodiyo. Na yi wa Allah godiya. A lokacin da nake ce Fulani 'yan ta'adda ne, mushrikai ne, ƙarya suke, su ne wa addinin Musulunci zagon ƙasa, suna ciwa addinin Musulunci mutunci, suna ruguje addinin Musulunci ta ƙarƙashin ƙasa, suna zaizaye shi. Sai suka ji tsoro Fulani kar Hausa su gano wannan gaskiyar, sai suka yo ca kan Jarumar Hausa TV. Suka bazama kuma ƙauyuka da birane suke buga littattafan ta'addanci na addinin Fodiyanci. Suke yayyaɗa manufarsu a mambararrukansu mabiyan addinin Fodiyanci. To ai kun sake 'ya'yan zakanya sun girma. Abin da nake so da ku, Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, da kai da maƙarrabanka waɗanda kuke ruguza addinin Musulunci, kuke kamba makabarin ɗan Fodiyo fiye da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙaryar ku ta sha ƙarya. Wallahi ba za mu ƙyale ku ba. Da za ku fito ɓaro-ɓaro ku ce ku fa ga addininku na Fodiyanci, ba abin da ishalle mu. Ko me za ku faɗa akan addininmu, dama mun san ku ba musulmi ba ne. Amma ba za mu ƙyale ku, ku ci mutuncin manzan Allah, ku ƙasƙanta addinin Musulunci, ku kambama ɗan Fodiyo, ko kuma dan wulaƙanci da rashin kunya irin taku, ku zo ku kwatanta Sayyidul Umma da wannan ƙasƙantaccen mutumin wanda kuke bautawa mushensa, wanda kuke kira ɗan Fodiyo. Ba fa za mu ƙyale ku ba, domin karantarwar ku wannan littattafai na ɗan Fodiyo da kuke karantarwa shi ya haifo mana Turji da Aleru da Dogo Gyaɗi, shi ya haifo mana Buba Marwa Mai Tatsine, shi ya haifo mana Shekau, tunda Shekau wa i koya musu ta'addanci? Shekau gyauran Buba Marwa Mai Tatsine ne wanda ya ta'addanci a Jalla babbar Hausa Kano, garin Muhammadu Rumfa. Ta Rumfa yaro ko da me ka zo an fika. Ta'addancin da aka yi kun manta? Ai ku wataƙila a lokacin nan da an haife ku kuna da wayo. Mu ba mu san abin da aka yi ba, amma iyayenmu sun faɗa mana. Buba Marwa Mai Tatsine da karantarwar ɗan Fodiyo ya wannan ta'addancin. Yanzu Turji da karantarwar ɗan Fodiyo Yake iban 'ya'yan Hausa ake kaiwa masallaci ike faɗe. Kun taɓa ganin musulmi ya ci mutuncin masallaci? Kar ku bai da mutane da Allah man awon igiya. Kuna cin mutuncin addinin musulunci, wanda karantarwarku ta sa ‘'ya'yayenku in suka je Madina suke ciwa manzan Allah mutunci, har suke tambaya wai. Amma dai Abdulaziz Idris, mai Bafulatanin Sakkwata in ya je Madina ike faɗa? Ba mu labari.
Da ya je sai ziyarci manzon Allah, sai ya ce wagga da ke cikin ramin ga hunhurumin ramin garshi da ashehuwa aggaba. Tambaya yake a gaya masa, wadda ke cikin hunhurumin ramin ga da shi da shehuwa aggaba. A kai ba sakwace kana kwakwanto da manzo Allah shehuwa baka san wa gaba ba? Ta kun ji wadda shi da shehuwa aggaba. Ka san wannan bata ta kai iyaka? Ba sakwace baka san gaba ba. Allahul musta'an. To mu mun san gaba, ku a wurin kuwa an gaba manzon Allah ya fi kowa, kai sabonsa masu an gaba. Ko gane ba ne, ba su da kwatankwaci, ba su da misali, ba su da daidaito. Ba su da daidaito. Manzon Allah ya tsere ma shehu fintin kau, ba ma da haɗa su ba ma.
To ai Abdulaziz Idris, ai a wajen musulmi su ne suka san bambanci. Yanzu kai ka je kai wannan tambayar, ka ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan bigidajen kasurgumin ɗan ta'adda wanda ake bautawa mushensa a Sokoto. Ai kaga kai ba za ka yi wannan tambayar ba, saboda kai musulmi ne na gari. Ko ni in na je zan yi wannan tambayar? Ai ba zan tambaya ba, na san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da abokin da za a kwatanta shi, saboda shi ne annabin ƙarshe. To amma su waɗannan garke na 'yan ta'adda mabiya addinin fodiyanci sun yi imani ma da Allah ɗin tukunna, har ma su yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? A mu daina yaudarar kanmu. Mun san duk ja'ircin da ake a Sokoto, mun san duk fasikancin da ake a Sokoto, mun san duk zinace-zinace da luwaɗe-luwaɗe da ake a kasuwar Hubbare. Abdulaziz Idris, ni fa gaskiya akwai wani abu da kai min na yafe. Ka tsine mini har ka ce ban iya karatun Ƙur'ani ba. Ba komai Abdulaziz Idris. Tsinewar wannan da kai min na yafe maka, amma ina roƙonka ci gaba da tsinewa, ai lada ce. Domin ni Allah ya tarfa wa gari na nono, uwata ta mutu ta nemin albarka, ubana ya mutu ya nemin albarka. To tsinewar wanda bai san gaskiya ta ba, ai wannan ba za ta cutar da ni ba. Ina maka godiya ta musamman, na kuma yafe ma. Allah isaka maka da alheri a gaskiyar da kake fitowa kake faɗa ɓaro-ɓaro. Abdulaziz Idris, na san wannan gaskiyar da kake faɗa ta fito daga zuciyarka, daga imaninka. Allah ya albarkaci ƙasar nan Najeriya da malamai masu adalci waɗanda za su yi ka faɗar gaskiya, wanda ba za su ji tsoro ba, wanda ba za su yi ka haɗa addinai biyu suna yaudarar mutane ba. Domin yanzu abin da muke fama da shi a ƙasan nan ta Hausa, waɗannan azzaluman mabiya addinin fodiyanci sun yi kikikaka, ba su bar mu mun yi addininmu ba, ba su bar irin mutane irin ku sun wayar da kan al'umma mai addinin musulunci na gaskiya ba, sun shigar addinin fodiyanci a cikin addinin musulunci. Kai kanka yanzu ga ka faɗa, yanzu do Allah idan wannan mutum an mat tarbiyya ta musulunci, ƙaƙa wannan daƙiƙin bafulatanin zai je Madina ya ka kwatanta kabarin manzan Allah da wannan ƙasar gumin ɗan ta'adda ɗan Fodiyo ɗin? Bai sani ba, ba laifinsa ba ne, saboda karantarwar da suke wa 'ya'yansu Fulani suna nuna musu ɗan Fodiyo Ƙasurgumin ɗan ta'adda, Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa, suna nuna wa 'ya'yayensu cewa Ɗan Fodiyo ya fi Allah, ya fi manzan Allah. To wannan ba abun fushi ba ne. Mu dai roƙon da muke, Fulani su fito su ce a gaskiya ga addininsu, su daina ɓata sunan addininmu, su daina cin zarafin addininmu, su daina shiga rigar addinin Musulunci suna ta'addanci. Yanzu kaga su Turje, su Aleru, ina za mu kai su? Su ebi 'ya'ya su kai masallaci su faɗe. To na ji idan 'ya'yan 'ya'yanmu ne na Hausawa, Fulani ba sa ƙaunar mu, sun yi aiki da wasiyar Ɗan Fodiyo. To yanda shi Ɗan Fodiyo yi, haka su masu Turji suke. Kamar kumba kamar katanta. Inda ɗillin takan yi ɗillin, haka ma ɗillin takan yi ɗillin. Ɗan Fodiyo abin da ne Turje da Aleru suke yi. Ɗan Fodiyo ya yi zina a masallaci. Ɗan Fodiyo ya yi faɗe. Ɗan Fodiyo ya kashe sarakuna. Ɗan Fodiyo ya kashe malaman addinin Musulunci. Ɗan Fodiyo ba abin da bai ba, a inda muka ji labari ma zai je a kan doki. A riƙe ce ku riƙe doki in shiga cikin izina. Ku yafe ni, wannan tarihi ne wanda bai ba ba za a ce yayi ba. Mai isa duk duniya ba a faɗar wani mutum da i haka sai Ɗan Fodiyo, domin shi yayi. In ba ka so a faɗi laifinka to kar ka yi, saboda kar ka bar wa jikokinka abun gori. Yau ga Ɗan Fodiyo, duk wani Bafulatani ya zama ƙasƙantacce, wulaƙantacce, domin tarihin duk wani Bafulatani daga kan Ɗan Fodiyo ifaro. Kana taɓa da kana taɓa Bafulatani zai ce maka Ɗan Fodiyo. Kenan shekara 218. Allah sarki, 'ya'yan cire. To ai ba a nan ma tashin hankalin ike ba. Abdulaziz Idris, da roƙon Ɗan Fodiyo da roƙon Lata da Uzza me bambanci? Ni ban sani ba, bani labari.
Da roƙon Shehu Ɗan Fodiyo da roƙon Lata da Uzza duk uwar ubansu ɗaya na. Wagga shi batu, wagga shi abbatu, wala gaskiya ta wannan. Yau dan koma Sakkwatanci. Wala gaskiya ta tsantsanta. Me a bambanci tsakanin roƙon Lata da Uzza da Shehu Ɗan Fodiyo? Wala ba bambanci. Duk ɗaya ne, duk shirka ce, duk kafurci ne. Allah, duk shirka ne, duk kafurci ne. Ba bambanci.
To ai a lokacin da muka ce Fulani mushrikai ne, Ɗan Fodiyo suke bautawa, sai aka yi cakanmu, aka ce ƙarya muke, aka ce za mu ruguza Musulunci, aka ce, aka ce, aka ce. To yanzu ga da bakinka ka faɗa, Abdulaziz Idris. Ya ni kai halal ne ka faɗa, ni haram ne na faɗa? Da bakinka yanzu ka ce ba bambanci da wanda iroƙi Ɗan Fodiyo da wanda iroƙi Lata da Uzza da Manata da Hubal. Allah ne maka godiya, kai da kanka yanzu ka tabbatar abin da nake faɗa gaskiya ne. Godiya nake, daɗa wagga, daɗa wagga, ka birge ni. Kai ma kai Sakkwatanci, bare ni da in dawo daga Sakkwata ban daɗe da dawo daga Sakkwata ba. Na je na ga rijiyar da Sakkwatawa Fulani suka buɗe, sun yi rijiya, ruwan ana ba da na goro ana ibanta. Ka tuno wanda ice a basu naira 50 50 ɗin ne? Ai akwai bidiyo ɗinka, ba sai na sa ba, ka tuno shi. To abinda suke a kabarin Ɗan Fodiyo ya ƙazanta. Ku daɗa takawa, ku daɗa faɗakarwa, ku daɗa faɗakarwa, saboda za a halakar da al'umma. Ku yanzu ku ne 'yan tsiraru kuka rage masu faɗar gaskiya, yasa ake so a kashe ku. Na ji ana alkawari za a wai kashe shehin malami, Allah i kare shi, Musa Lukuwa. To ku daɗa matsawa, wannan amana ce a wuyanku, mu amana ne a wuyanku, ku faɗa mana gaskiya, ku nesanta wa'ancan Fulanin da shir, domin su ne sun zama annoba, sun mamaye mambararruka da addinin Fodiyanci, suna kuma daƙile addinin Musulunci, suna daƙile darajar manzan Allah, suna kwatanta manzan Allah da wannan ƙasar gumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo. Kai kuma da bakin ka ce babu kwatance. To don Allah, irin fasikancin da suke ya kamata a A kabarin Ɗan Fodiyo fa, a hubbaran Ɗan Fodiyon fa, kai da bakinka kace suna zuba gero da dawa. Ba za su je aikin haji ba sai sun je kabarin Ɗan Fodiyo. Manta kai? Tsaya in tuna maka.
Allah bai san me yake bane. To mu koma Sokoto. Me yasa kuka bari ake bautan hubbare na Ɗan Fodiyo? Har ta kai ma filanin ƙasar nan, ko ka biya kuɗin aikin haji ba za ka je tafi Makka ba sai ka je Sokoto hubbare. Ni da idona na je na gani. Dawa ake zuba ma kabarin Ɗan Fodiyo, gero, duk wasu abubuwa. In ka je kuma akwai waɗanda suke ci a wurin kaka da kakanni. In ka je su ce faɗi damuwanka, shehu yana ji ya biya, ba Allah ba. Dole Mansur, kai farfesa, me kuka kan haka? Da ku da masarautar Sokoto, me kuka yi don ku hana? Akwai bala'i da sharrin da ya kai shirka? Ana roƙon Shehu Ɗan Fodiyo ba Allah ba. Me kuka yi? Duk kullun karantawa ku mutanen Sokoto, kai har sauran ahli sunna ma ana jin kuna magana kan wannan. Me yasa ba ku magana? Akwai sharri da zalunci da ya fi shirka a ban ƙasa, laifin da Allah ce bai gafarta shi. Me yasa ba ku magana kai?
Shehin malami Dr. Abdulaziz, kai kanka ka san abin da ake a kabarin Ɗan Fodiyo ya ƙazanta. Kuma alhamdulillah, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa da jarumta da imani, ku fito ku yi ta tona asirin waɗannan azzaluman da suke so su ruguza musulunci. Saboda waɗannan malamai mabiya addinin Fodiyanci ba su ne ba suka yi kikikaka, sun yi uwa sun makarbiya, sun hana wannan kabari na Ɗan Fodiyo, ya kamata a ruguje shi. Kai kanka ka san bai dace a gini a kabari ba, manzan Allah ya hana. A ruguje shi, a share. In dai ba a ebi mushen an zubar a teku ba, to a bar shi a share. Da ma za a ebi mushen Ɗan Fodiyo ɗin a zubar a teku, to da kaga an tsarkake musulunci. Amma in sun ce suna so, to su iba su kai gidajensu, kamar yadda kafiran Ƙuraish suke yin aliha da tamur da dibino, su allolinsu da dibino, su tsuguna a gaban dibinon nan suna kuka, kamar yadda yanzu Fulani suke a kabarin Ɗan Fodiyo. Idan suka ji yunwa kuma su cinye dibinansu. To abin da za a yi kenan, a ruguje hubbare. Idan aka ruguje ta, a ebe ƙasusuwan, su rarraba a tsakankaninsu, kowa ya je ya ajiye a sit room ɗinsa. Idan wata buƙata ta taso, ya shirk ɗinsa a gidansa. A tsarkake ƙasar Hausa da shirk, domin yanzu gaba ɗayan ma Najeriya ba inda ake bautar mushe na kabari sai a Sokoto. Wannan ba adalci ba ne, kuma abun baƙin ciki da sunan addinin musulunci. Kuna tsammani mu musulmi za mu shiru? Ba za mu shiru ba. Idan muka ga ba daidai ba, ku kafirta mu, ku halatta jininmu, ku tsine mana, duk abin da za ku yi, ku yi. Mu wa abin da muke gaskiya muke faɗa. In kun ƙaryata mu, za ku fito da kanku ku ce eh, gaskiya muka yi. To saboda haka, kai Abdulaziz Idris, ka san waɗannan azzaluman malaman ɗan fodiyancin, ka san ba musulmi ba ne. Wai tsaya in tambaye ka tukunna. Waɗannan malaman me isa ba sa so a ruguje kabarin Ɗan Fodiyo? Ba saboda abincinsu ba ne ko ne ƙarya? Ba ni labari.
Don hana gini akan kabari, amma gashi an zo an yi musu, an zo a ce an ce a gyara, ko miyagun malamai sun tashi da faɗa, za a toshe musu hanyar cin abincinsu, za a toshe musu. Mutum wani damuwa da ya ce ka tafi kabarin Ɗan Fodiyo, ka je ka yi wasila da shi. Wasila da wa? Wasila da wa? Ba yi da annabi ma a yi da Ɗan Fodiyo? Wai ba.
To bayan wannan gaskiya ɓaro-ɓaro da muka ji, ya kamata mu Hausawa mu nutsu. Fulani sun azabtar da mu da sunan addini. Fulani sun ƙasƙantar da mu da sunan addini. Fulani sun ci zarafin iyayen kakanninmu da kakanninmu da iyayenmu da sunan addini. Ɗan Fodiyo ya shigo ƙasan nan, ya samu addinin musulunci.
Da makarantunmu da jami'o'inmu da she'inan malamanmu gaba ɗaya ya kashe, ya ƙaryata, ya ce mu maguzawa ne. Yanzu ku duba ku ga a ƙarni na 21, ku ga fasikanci da shirk da ake a kabarin ɗan Fodiyo. Haba Hausawa, ya kamata duk Bahaushe isan ba Fulatani a mambari ba abin yadda ba ne, fodiyanci ike ba musulunci ike ba. Waɗannan su suka ci zarafin kakanninmu. Kar ku manta, yau addinin musulunci ya kusan shekara 1000, ba ɗan Fodiyo ika musulunci ba, amma mutanen nan ba kunya ba tsoron Allah suke kafirta mu saboda su goge tarihin addinin musulunci, su mai da mu mabiya addinin fodiyanci. Ƙarya kuke ɗan Fulani, ƙarya kuke jikokin ƙasurugumin ɗan tada ɗan Fodiyo, ba ku isa ba. Ni ba na ƙwaina sai da zakara. She'in malami, wa i kawo musulunci ƙasan nan, ɗan Fodiyo ne ko waye?
Wannan hadisi abin da gangaro kenan. Kuma Ukubatu shi ya zo da addini nan. Shehu Usman bin Fodiyo ya zo wannan yanki namu Najeriya da Nijar, ya samu musulunci. Domin da'awar Shehu Usmanu duka 1804 ne, shekaru 200 ne da wani abu. Amma musulunci ya zo nan tun shekara kusan 1000, tun zamanin Sayyidina Umar. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bar Sayyidina Abubakar ya yi.
To wannan ya rage ruwanmu. Ku daina ganin ɗan Fodiyo wani mutumin arziki, ɗan 419 ne, cikakken ɗan 419 ne, maƙaryaci, mayaudari, miciyin amana. Ga gaskiya nan ta fito, ga shirk ɗin da ake a kabarin ɗan Fodiyo, ga cin zalin da ɗan Fodiyo iya wa kakanninmu, ya ruguje sarakunanmu. Ƙasar Hausa, sarakunan da suke ciki su waye? Waɗanda suka kashe sarakunanmu ne, su ne aka ɗora su a kai, aka kuma ba su wuƙa ta yanka. Me ake nufi da wuƙar yanka? Duk bahaushen da ya nuna alhini da ɓacin rai a kan sarkinsa, a filla kansa, a filla kansa. Ita ce ma'anatun wuƙar yanka da ƙasurgumin ɗan ta'adda ɗan Fodiyo. Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa ya shuka mana a ƙasar Hausa. Haba Hausawa, ai abun kunya ne a ce waɗannan gidadawan, waɗannan mushrikan, waɗannan azzaluman, waɗannan maƙaryatan a ce su ne suke jagorancinmu. Wallahi abun kunya ne. Waɗannan bai kamata su jagorance mu a ɓangaren addini ko a ɓangaren siyasa ko a ɓangaren sarauta ba. Sun yi ƙarya, baƙin ratse wanda kwata-kwata shigowarsu ƙasar Hausa shekaru 218. Ga gaskiya na sha'in malami ya faɗa. Ba na ƙwaina sai da zakara. Irin fasikanci da ake yanzu a kabarin ɗan Fodiyo, ko lokacin da kafuran Ƙuraish suke bauta wa Lata da Uzza da Manata, da a lokacin da Hausawa suke bautar rana, ba a yi wannan fasikancin ba. Ko kun san a kabarin ɗan Fodiyo mai ake yanzu? Ranar duk ran Alhamis mutum ije Sokoto ya kashe kwarkwatar idansa, amma fa za ku yi kuka, domin za ku ce wa iyadu billah, waɗannan ne suke cewa musulunci. Ku tashi ku fice daga mambararrakan Fulani, ku tashi, kar ku bar ba Fulatani karantar da 'ya'yanku, kar ku yi sallah a bayan ba Fulatani, kar ku zaɓi ɗan siyasa ba Fulatani, kar ku bi sarakunan Fulani in suka yi hawan daushe, ba al'adarsu ba ce. Hawan daushe ai na Hausawa ne. Waɗannan ƙasƙantattu, wulaƙantattu, marasa tushe, marasa asali, muciya amana, fasikai, na'am fasikai. Ko na yi ƙarya she'in malami, me ake a kabarin ɗan Fodiyo, a hubbaran ɗan Fodiyo? Rufe min magana ta.
Ta ku sani cewa ita matsalar hubbare, wallahi ko bayan shirkar da aka yi hubbare ko ba wannan shirkar ba, ya kamata a ce an ɗauki mataki ga hubbare. Saboda mi? Duk ranar Alhamis babu abin da ake sanadiyar hubbare in ba fasadi ba. Akwai kasuwa da sunan kasuwar hubbare, wanda saboda tare ma titin da sun kai na ƙofar shiga hubbare, an ka ƙara ba su, an ka maishe su wajen tsohuwar kasuwa. Duk ranar Alhamis babu abin da aka in ba zinaci zinaci da ɗayan mutane ba.
Babu abin da aka yi in ba zina. Yarinya ɗiyarka za ta ce ma ta yi kasuwar Hubbare, ta yi ta tun ƙarfe 8 na safe sai marece. Mai so ya zo ranar Alhamis ya ga bala'in da aka yi. Yarinya nawa an kawa ciki da sunan Hubbare? Yaro nawa an ka lalata da sunan Hubbare? Mu yankin muke kuma nan an ka haihi ubana, nan ni tashi. Mafi yawan masu maganganun akwai kilomita sama da 5 tsakaninsu da Hubbare, kuma waɗanda ka ba su labarin ba amintacci ba ne, don na ji an yi hira da wani shugaban 'yan bidi'a. Kun san abin mamaki? Wai sai ce bala'o'i, wai shirkar da aka yi Hubbare cikin kashi 100, wai an bar yin kashi 80, kashi 20 a saura. Wallahi ƙarya shi kai. Mai sun ya gano haka, ranar Alhamis ya zo bakin titi na Gidan Haki ya ga yadda hillani ke tahowa da Adamawa da sauran jihohin arewacin Najeriya suke tahowa da galam galam. Ka zo Rijiyar Shehu ka gani. Tsakaninku da Allah, ana ɗobo ruwan Rijiyar Shehu da galam ana tahiya da su har yanzu ko ba a ɗobowa? Abinda zai nuna muku haka, mafi yawan masu bayani in ka saurari bayanansu za ka fahimci cewa wasu sun ka faɗa musu bayanin da ba na gaskiya ba. Don mafi yawan masu bayanin akwai waɗanda ka cewa da ana gina, amma yanzu an ɗauki mataki an bar gina. Tun asali ba wai kowane kabari an ka zo aka ginewa ba. Na faɗi haka ko ban faɗi ba? Wasu ɗaiɗaikun kaburbura na an ka gine, daggare su babu wasu da ake gina. Amma ina bala'in take? Ya kamata ku sani cewa ita Hubbare fa ba ko makabarta ta ba. Me yasa nace ba makabarta ta ba? In ka ce makabarta ta, in ɗan uwanka ya mutu, ɗauka shi a kai shi Hubbari. Wallahi in duk shi ka karantar da Sakkwato ba a sashi wurin nan.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani, abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
Ku kasance tare da sabuwar tashar mu wadda za ta ringa kawo muku shirye-shirye na musamman kamar labarai, ra'ayoyi, tarihi da al'adu kan Hausa da Hausawa. Jaruma Hausa TV, sha kallo.